Hadisi Bukhari da Muslim ya tabbata. Za a halitta gaba ɗaya, Allah zai tara halittar farko da ta ƙarshe gaba ɗaya a gu ɗaya. Allah ka gafarta mana. A kusanto da rana cikin al'umma, ta riƙa tafarfasar kawukan al'umma, al'umma su rasa inda za su sa kansu. Musibar ranar nan sai ta kai su ce Allah ka cire mu daga ranar nan, ko da wuta ce ka kai mu. Aka sai su shawara ce a tafi gurin Annabi Adam, shi da wanda Allah ya halitta shi da hannunsa, a nemi roƙa mana mafita daga azabar ranar nan. A je gun sai ya ce ba zan iya ba, ni ma ta kai da nake, amma na ba ku shawara ku je gun Annabi Nuhu. A dunguma a tafi gun Annabi, kai ne farkon manzanni, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka roƙa mana Allah mu fita daga wannan bala'in. Ya ce nafsi nafsi nafsi, sai ya nana ta sau uku, ni ma ta kaina da kyau, amma na ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Ibrahim. A zo wajen Annabi Ibrahim, kai ne Khalilullah, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka roƙa mana Allah mu fita daga wannan bala'in, in wuta ce ma a kai mu. Sun ɗauka halitta a lokacin ta ɗauka zafin azabu gumin nan kamar ya fi na wutar zafi. Ta ce ko wuta ne ka roƙa mana Allah mu fita daga ci a kai mu. Ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake wallahi, amma na ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Musa, shine kalimullah. A ce kai ne kalimullah, kai ne kaza, kai ne kaza, ka roƙa mana Allah mu fita daga wannan bala'i. Ce nafsi nafsi nafsi, ana ta sau uku, ni ma ta kaina nake, amma na ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Isa. A wajen Annabi Isa, kai ne kalimatullah, kalmar Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, ka roƙa mana Allah mu fita daga wannan bala'in. Ce nafsi nafsi nafsi, ni ma shi ma sai yana da sau uku, ta kaina nake, amma na ba ku shawara ku je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gurin zai ce ana laha, ana laha, ana eh, tabbas ni Allah ya ba wannan dama, tabbas ni Allah ya ba wannan dama, tabbas ni Allah ya ba wannan dama. Sannan zai jefa gurin Allah subhanahu wataala yi sujada. A lokacin a gaya masa addu'ar da zai roƙa, nau'in addu'ar da zai roƙi Allah da ita a yayi wannan bala'in. Can sai ya gama sai a ce irfa rasaka sal tuta washfa tushaffa, daga kanka me kake buƙata za a amsa maka, nemi ceto za a ceton ka. Sannan fa ya cece mu daga wannan bala'in. Sannan a zo a yi magana hisabi, ko kuma isan gidan da za shi. Annabi ɗaya shine kaɗai yake da wannan damar. Wannan shine abin zagi. Shin ka kusan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kaɗai wanda ba a karɓar addu'a sai ka yi salati gare shi? In dai kai kana addu'a kana roƙon Allah ba ka salati ga Annabi, ba za a karɓa addu'a ka ba. Akwai hadisai tabbatattu da suka tabbatar da haka. Kai dan uwana, ka kusan daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama da martabarsa? Shine farkon wanda zai kwankwasa ƙofar gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan je ƙofar gidan aljanna in kwankwasa, mai tsaron gidan aljanna ya ce waye? Ya ce Muhammad ne. Ya ce eh tabbas haka aka umarce ni, ban taɓa buɗe wannan ƙofa ba kafin ka, daga kai kuma shikenan. Bana fa shine annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.